Masu sauraronmu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan rana ta ranar Alhamis. Da daidai wannan lokaci muke zuwa muku da sabon shirin namu na Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shine da ya saba ɗauko batutuwa na yau da kullum, sannan mu tattauna shirin a cikin ɗakin gabatarwa tare da baƙi masana akan maudu'in da muka ɗauko. A karon fari mukan fara bai ma baƙinmu dama domin su zo su ba da tasu gudunmuwan, daga bisani kuma sai mu buɗe layin wayar tarho domin kuma masu sauraronmu ku shigo ku ba da taku gudunmuwa. Wanda a yau ni Umar Salisu Yaya ne zan gabatar da shirin, inda yau muke ranar 7 ga watan Rabiu Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoban shekarar 2024, haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau maudu'in da muka ɗauko shine ko dakon mai da kai tsaye daga wato matatar Dangote zai magance tsada da ƙarancin man fetur. Ko dakon mai kai tsaye daga matatar mai Dangote zai rage tsadan man fetur da ake fama da shi da kuma ƙarancin man fetur. Wannan shine maudu'in da muka ɗauko. Amma kafin nan, al'adar shirin mukan karanta matashiyar shirin. Za mu je, idan muka dawo sai mu karanto matashiyar shirin namu. To madalla, a cikin shirin namu na yau muna tare da bakon namu Abdulhamid Ɗan Kyarko, tare da shi za mu tattauna a cikin ɗakin gabatarwa. Inda kuma matashiyar shirin ya fara dai da manyan 'yan kasuwan man fetur za su fara siyan mai kai tsaye daga matatar mai ta Dangote daga yau ɗin nan Alhamis zuwa mako mai zuwa. Yayin da kuma kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL a matsayin wanda wato zai zara hannun shi ko kuma ba shi kaɗai ne zai rinka sayan man fetur ba, shi ma zai bar ma 'yan kasuwa su shiga su saya man fetur da kansu. Wasu majiyoyi da dama daga kamfanin NNPCL da kuma ƙungiyar masu sayar da makamashi ta Najeriya sun tabbatar da cewa ranar Talata da ta gabata cewa a yanzu kamfanin NNPCL ba shi kaɗai ba ne ke dakon man fetur daga matatan man Dangote, inda ya baiwa sauran 'yan kasuwa da ke ƙarƙashin ƙasa samar da siyan kayayyaki kai tsaye daga matatar ta Dangote. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da wasu rahotanni daga wato ta tabbatar musu da cewa suka bayyana cewa hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya wanda ta fitar da sabbin farashin man fetur a halin yanzu. 'Yan kasuwan man fetur sun wato sun ɗauki wani mataki da kamfanin mai na NNPCL ya ɗauka, inda yake cewa shi ba shi kaɗai ba ne zai rinka a dakon man fetur a halin yanzu, su ma za su iya zuwa su ɗauko man fetur kai tsaye. Wannan shine matashiyan shirin namu. Za mu koma wato bari mu fara tambayan a bakon namu kan wasu abubuwan da ke faruwa, wanda yanzu dai mun waye gari muka ga an tashi an ƙara farashin man fetur, wanda yanzu akan saida a nan babban birnin tarayya Abuja akan saida shi akan naira 1,000 da naira 30, wanda kuma wasu jihohi a arewacin Najeriya ma akan same shi akan naira 1,000 da naira 40, wani ma har da naira 50. Wannan wani abu ne wanda a 'yan Najeriya da dama suka fara koke-koke, duba da an san lokacin da aka ce farashin man fetur ya ƙaru, to za ka samu kayan masarufi ya yi ƙaru sosai. Kuma sai aka ga gwamnatin Najeriya za ka ta fito ta ce ita fa bata ma san an ƙara wannan man fetur ɗin ba. Amma kuma a cikin maganan sun ce zare tallafin man fetur za a yi, akwai abubuwan da za a yi wajen zare tallafin man fetur ɗin, ɓangaren tsaro da kiwon lafiya da kuma inganta ɓangaren ilimi. Kana ga a daidai wannan gaban ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ko kuma a ce kamfanin NNPCL ta ƙara farashin man fetur kuwa?
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa. Abin mamaki ne a ce gwamnatin Najeriya ta ce ba ta sani ba. Ina ganin matatar mai da ake magana ba yau ba ne, ba jiya ba ne ake ƙoƙarin ake ciccire kuɗaɗe akan za a gyara matatan man Najeriya, ba ma ita na Dangoten ba. Na biyu, babu yadda za a ce NNPC ta cire, ta ƙara farashin mai ba tare da gwamnati ta sani ba. Ina ne, su waye gwamnati? NNPC ai gwamnati ne.
Tana aiki ne a ƙarƙashin gwamnati, tana aiki ne ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa, kuma tana da ministanta.
Amma kuma kamar an bata cin gashin kanta yanzu ai ko?
Ai duk cin gashin kanta bata isa ta yanke hukunci ba makanta ma ƙasa ba, ba tare da gwamnati ta sani ba, tunda ai duk da haka shugaban ƙasa ke naɗa shi MD ɗin, shugaban ƙasa ke naɗa minista ɗin, ba ita take naɗa wa kanta minista ba, tunda ba ita, tunda gwamnati tana da gurbi da kaso mai tsoka a ƙarƙashin wannan shi ita NNPC ɗin. Kuma kaman Dangote yanzu ai yana tace mai. Me yasa ba a bashi dama ya tace mai 100% ba? Saboda me? Saboda basussuka da Najeriya ta ci, basussukan da Najeriya ta ci a Paris Bank, a IMF, a International Monetary Fund da kuma Swiss Bank. Ta ci ciwo basussukan da ta yi kuma ba ta da kuɗin da za ta iya biya. Sai ta yi mai, sai ta koma biya da ɗanyen mai. To da ɗanyen man nan yarjejeniyar da aka yi shekaru za a yi ana biya. To shi yasa Najeriya za su ci gaba da samun raɗaɗi, shi yasa Najeriya za su ci gaba da shan wahala ba da tare da kowa ba, saboda idan da muna tace man mu gaba ɗaya, to babu yadda za a ce talaka zai ci gaba da shan wahala har zai yi tsada haka. Amma maganan shine da aka cire tallafin man da talaka ya kamata ya tambaya ina ne kuɗaɗen da ake ba da tallafin, tunda an daina ba da tallafin ina ake, me ake da kuɗaɗen? Gwamnati ya kamata ta yi wa 'yan Najeriya, ta yi wa talakawa bayani akan ga inda muke kai kuɗin ko kuma ga abin da muka yi wa talakawa da shi.
Shi bayanin da minista yanzu yana cewa ai ɓangaren tsaro ana ƙoƙarin magance ɓangaren tsaro da kuma ilimi da kuma ɓangaren kimiyya da fasaha. Ya ce yana ganin shi ne yasa aka karkata akalan wannan tallafin mai da aka cire ake ƙoƙarin a aiwatar da su a ƙasa.
To abin mamaki, da kafin lokacin da minista zai yi wannan bayanin, tun ana ba da tallafin man dama ba a ba wa tsaro kasansu ne, ba a ba wa ilimi kasansu ne, ba a ba wa asibiti kasansu ne. Wannan magana ne na rashin ma tunani akan talakawa. Idan minista zai fito ya yi wannan magana, abin da muke tunani shine a Najeriya kowa da kowa ya san halin da talaka ke ciki. Tun kafin a haifi minista ake biyan tallafi, ake biyan kuɗaɗen makaranta, ake ba da kaso ma ilimi, ake ba da kaso ma ilimi, ma asibiti, ake ba da kaso ma noma, ake ba da kaso ma duk wani inda gurabe da suke aiki ƙarƙashin gwamnati. To yau kuma tallafin man, kuma da tallafin man lokacin. To da yanzu da aka cire tallafin man sai su gaya mana gurbin da ake katse, aka ƙara wa talaka da zai samu sauƙi. Yau nawa ne buhun shinkafa? Su ce sun ba da subsidy, ma'ana sun sa tallafi ga shinkafa. Su ce sun sa tallafi ga ilimi. Mu ji cewa talaka yana iya zuwa makaranta kyauta, kuma zai je ya samu abin karatu kyauta, ya samu gurin zama, ya samu taga, ya samu rufi a kan shi, kuma ya je shi ya samu ilimi, ingantaccen ilimi kyauta. Mu san cewa talaka a cikin tallafin da aka ce an cire na mai da suke ƙare-ƙaren nan, mu san cewa shinkafa bai wuce 15,000 ko 20,000 ba, amma 100,000 da wani abu ake sayan shinkafa. Wata ɗaya da ya wuce na sai shinkafa 94,000, amma a yanzu da nake maka magana 112,000 yau yake. To nawa ake sayan shinkafa kuma wani irin tallafi suke wa talakawa? Wannan ma tunaninsa bai yi ba. Idan suna tunanin ƙarƙashin jagorancin shi Bola Ahmed Tinubu, in shi yana jin ilimi ne ko kuma wayewa ne, a yi ta sa wa talakawa raɗaɗi, a yi ta cire, a yi ta sa musu wasu haraji da za su riƙa biya wanda ba gaira ba dalili, to zai dawo 2027 neman takara.
Wato akwai abin da al'umma suke tambaya, kaman a lokacin kwanakin baya akan so mai ne daga ƙasashen ƙetare, misali akan ɗiba manmu a kai wata ƙasa da ake kira Malta, a kawo ta gida Najeriya kuma ana saidawa, akan saida shi akan naira 600 da naira 17. Al'umma suna ta farin ciki da cewa idan matatan Dangote ta fara tace mai, duba da kaga babu wani kuɗin maganan dako da za a shigo da shi daga ƙasan waje zuwa nan, tunda daga gida ne aka ba da ɗanyen man ake tacewa a nan gida, ana iya ganin man ya yi ƙasa. Kwatsam sai kuma aka ga an fara sai da man na Dangoten, amma kuma sai aka ga ai kamar alamar ma kwalliya dai bai biya kuɗin sabulu ba, tunda farashin man ya linka daga 600 da naira 17 yanzu har ya kai naira 1,000 da naira 30. Al'umma za su iya cewa kenan kamar a kwalliya dai bai biya kuɗin sabulu ba duk da an fara tace mai a gida Najeriya kenan ko?
To ba haka ba ne, ba laifin Dangote ba ne. Dangote ya iya abin da zai yi, kuma mu mun san cewa Dangote abin da ya yi matatansa yana daga cikin mata shine na biyu mafi girma a duniya, kuma ya nuna ingancin matatan mansa.
Abu ne wanda za a durƙushe shi, abu ne da ake so a yi a karya shi, abu ne da ake so a yi a wulaƙanta shi, a ga yadda za a sa masa matsi, wanda gwamnati tana yin duk yadda za ta yi, tunda shi dai Tinubu ya ba wa ƙaninsa Wale Tinubu dama wanda zai su suka sai Oando Najeriya gaba ɗaya.
Amma wannan abin zargi ne kuma abin ta tabbata?
Wannan tabbatacce ne, ai Oando na Wale Tinubu ne, ba ni ne ba, jaridu sun sani, ba ni kaɗai na faɗa ba, kuma ba ni ne na biyu da zan faɗa ba, ni ne ƙarshe da zan faɗa ba. A yanzu hakan na ai an yi shortlisting ɗin cewa zai shiga, zai sayi Trinidad National Petroleum Refinery na wani ƙasa. Me yasa ba za su gyara refinery ƙasan ba? Me yasa ba zai sayi na ƙasan ba in ma hakan ne? Ko kuma me yasa ba zai gina nashi ba idan mutane ne da suke son Najeriya, suka san darajar Najeriya, kuma suke tausaya 'yan Najeriya, kuma suke son su gina ƙasan Najeriya? So saboda haka Tinubu asali dama shi ya san ya yi aiki da kamfanonin mai, kuma ya san darajar mai, ya san daɗin mai. To saboda haka babu wani maganan tausayin talaka ga wannan bayani. In Dangote ne ba duk tsinuwan da talaka zai yi ma ba zai bi shi ba, saboda ya kawo abin da zai kawo talaka sauƙi. Yana da siga, yana da gishiri, yana da magi, yana da shinkafa, yana da spaghetti, kuma ya kwashi talakawa ne suke aiki a ƙarƙashin, kuma ya zo gina katafaren matatan man fetur a Najeriya, wanda me saboda zai ɗauki ma'aikata aiki, amma duk da haka ba su bar shi ba. Dala miliyan 200 ya ba da na compensation na jihar Lagos. To a yanzu hakan nan Wale Tinubu, ƙanin Tinubu, ya koma wani ƙasa zai saya matatan mai. To me zai hana a concession ɗin matatan man mu na Najeriya, tunda an koma sace kuɗin man? Tun yaushe ake cewa ana an kusa ana ta ba da lokaci wa'adi na refinery Port Harcourt da na Kaduna, har gobe ba a yi ba. Babban matsalan da muke ciki shine talakawa su ne matsalan mu. In ka tambaye ni me yasa, sai in gaya maka talakan nan da shi ake amfani a bashi wuƙa ya soka ma ɗan uwan shi. Saboda me? Saboda wani ɗan siyasa.
Ta ya kenan?
Saboda da talaka ake ƙwace akwatin zaɓe, da talaka ake amfani a yi banditry, da talaka ake soke-soken wuƙa, da talaka ake bangan siyasa. Kuma 'ya'yan 'yan siyasan nan suna nan suna karatu a ƙasa na ƙetare, sun gina makarantu a nan Najeriya ma na kuɗi. Talakan nan bai samu zuwa makarantar ba, kuma talakan nan ya ƙi ganewa. An ba wa talakan nan bindiga, an ba shi wuƙa, an ba shi abu, a ƙarshe sun zo sun kira shi ɗan ta'adda, an hana shi abin yi. Babu wanda zai so ya zauna yana ta'addanci idan ba dama aka ba shi ba. Dama ne, saboda me? Bai samu dama ya karatu ba, bai samu dama ya ci abinci ba, bai samu dama ma ya yi kasuwanci ba. An ba shi, an yi amfani da shi. 'Yan siyasa sun yi amfani da, suna amfani da talakawa, kuma talakawan nan 5,000, 2,000, 3,000, har aka koma ma talaucin ya kai talauci, ana ba su indomi sai zaɓe.
To amma yanzu kamar yadda ake maganan a shi wannan Wale ya saya matatan mai a Zai saya kai a ƙasar waje.
Zai saya. Eh.
To misali yanzu aka ce matatan mu na gida Najeriya duka sun fara aiki, ga kuma matatan Dangote.
Eh.
Ana iya cewa gwamnati tana iya, ko kuma al'ummar Najeriya suna iya roƙon gwamnati cewa ba su a ƙara fitar da ɗanyen man su ƙasan waje a tace, sai dai a tace a gida Najeriya. Kana ga idan abu ta tabbata a haka, mai a Najeriya zai iya sauƙi kenan ko?
To ai abin da nake son ka gane shine duk gwamnatin da ta san me take yi, duk gwamnati mai hankali, duk gwamnatin da take tausaya talakawanta, duk gwamnatin da ta san cewa ta zo ne domin ta gyara ƙasa, tana da matatan mai irin na Dangote, babu dalilin da za ta fita tace mai waje. Babu dalili. Don kuka je tace man, za ku biya kuɗin dako, za ku biya kuɗin haraji, za ku biya kuɗin saukewa, za ku biya kuɗin oil tanks. Amma wannan yana da shi, a nan za a yi, ba a fita da shi waje ba, a nan za a tace. Su karan kansu da nake gaya maka manyan wahala suke sha. In ka tambaye ni me yasa, sai in gaya maka akan da in ka ba mutum kyautan 5,000 yana godiya, yana godiya. Yanzu ka ba shi 5,000 bai kai kuɗin karin kumallo ba, saboda an wulaƙanta naira. Ana ba su naira a kuɗin a kasafi da ake ba su na wata-wata, suna canza shi su mai da shi ga dala. To me yasa dala ba zai hauhawa ba? Gwamna zai zaka je ganin shi ko minista ne ya baka dala, me yasa ba zai baka naira ba? Saboda me? Nairan ba ta da daraja. Zaka je kana magana ne za a baka kwangila, amma ana maganan shi a dala. Zaka je ne za a ka sayi mota, ana maganan shi a dala a nan Najeriya. Zaka je ne wai ka ji wai su masu kuɗin sun sace kuɗin ƙasan, kuma sun gina makarantu na kuɗi, kuma suna cewa a biya a dala.
To madalla, yanzu dai za mu ɗan je mu sarara, idan muka dawo za mu ɗora daga inda shirin namu ya tsaya.
Inda maudu'in da muka ɗauko, ko dakon mai kai tsaye daga matatar Dangote zai magance tsadan ƙarancin mai kuma man zai arha a nan gida Najeriya. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai a dakace mu. To barkamu da dawowa inda muke cikin shirin namu na Najeriya a yau, inda kuma muke tattaunawa tare da baƙonmu Abdulhamid Ɗan Kyarko, kuma maudu'in da muka ɗauko shine ko dakon mai kai tsaye daga matatar Dangote zai magance tsada da ƙarancin man fetur da ake da shi a Najeriya. Kafin mu tafi, akwai maganganun da kake yi ɓangaren dala, zaka ga hatta ma makarantu da kuma kaje sayan abubuwa nan gida Najeriya sai a mai da shi da dala. Kana ga a wannan ɓangaren kuma wani mataki na ce ya kamata gwamnati ta ɗauka? Domin a cewar su sun ce suna so su ga darajar naira ya tashi, kuma a kodayaushe kamar da kai bayani zaka ga idan ka je wasu makarantu ma da kuma sayan abun zaka saya, zaka samu akan ce da dala zaka saya a cikin gida Najeriya. Baka ganin ya dace a ce gwamnatin Najeriya ta kawo wani tsari, duk wani abun da a saya na gida Najeriya a rinka sayan shi da naira, idan ma kuɗin makaranta ne za a biya, a biya shi da naira, duk wanda aka kama shi yana aiki da dala a ce in zaka biya kuɗin makaranta ka biya da dala, ko kuma in zaka sayi wani abu a ce ka biya da dala, ya kamata a hukunta shi? Bai kamata a ce a kawo irin wannan tsarin ba?
To alhamdulillah, ba yau ba ne ba jiya ba ne, an daɗe ana bayanin, ana ƙoƙarin cewa duk inda aka kama aka same su da wannan matsaloli za a hukunta su. Ka gaya mun gwamnan da shugaban ƙasa yake da daman da zai iya hukunta shi, wanda yau ya ɗauki naira ya canza shi ga dala. Yau mutanen da suke Zone 4 ɗin nan za ka ga gwamnoni da yawa masu gidansu ne. Za ka ga gwamna ya kira mai kawo dala, bai ma san ma me yake ba, ko zo in kashe ka bai sani ba da turanci, amma sai ka ga bala'in kuɗi ne da shi. Yau plazozi da kake gani da ake ta yi a Zone 4 da gurare daban-daban na canjin dala, na suwaye? Mai canza dala da yake samun naira 200, 1,000, 3,000 ba irinsa ba ne. Wanda an baka 200 billion naira ka canza shi ga dala, ba aiki kake wa mutane ba. An ba za ka ba da kwangila na gyaran titi, me yasa ba za ka biya su da naira ba? Su su je su canza kamfanin zuwa dala, amma ba kai ne za ka biya ga dala ba ka canza kuɗin. Kuna karya tattalin arzikin ku ne. Ka je ka nan Nijar, Kamaru da Chadi, ka je ka gani, ba su da matsala ko kaɗan. Dalar nairan mu yanzu ya lalace. Da Najeriya suke zuwa suke alfahari da su, mu muke alfahari da kuɗin su yanzu. Gara mu je mu sai awaki gurin su, mu sai shinkafa gurin su, mu sai abinci gurin su saboda ya fi sauƙi. Mu zo mu sai da a nan. Nijar da kake gani da muke ciyarwa, Kamaru da muke ciyarwa, Chadi da muke ciyarwa, nan su Kwatano, duk Najeriya ke ciyar da su. Amma yau sun fi Najeriya tattalin, in ana ce maka idan dai ƙarfin kuɗi ne sun fi mu. Me ya kawo haka? Saboda muna da mutane ne marasa imani, marasa tausayi, marasa su kansu suka sani sai 'ya'yansu. Amma kar ka manta, daɗin abin da yake faruwa a ƙasar nan shine akwai wanda suka san me suke yi, kuma akwai wanda suke ji, suke gani, kuma jiki magayi in ji 'yan Najeriya. Za a karɓi kuɗin nasu 2027 idan ba su gyara ba kar a zaɓe su, a zaɓi wanda fi cancanta.
To daidai wani lokaci kuma za mu ba mu masu sauraron mu dama su ma su shigo su tofa albarkacin bakin su, sai dai ko da yaushe maganar da muke yi, duk wanda zai kira da Allah ka kira abin da zai amfani 'yan ƙasa da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da warhaka.
Barkan mu dai, da wa muke tare?
Ina ma babban bako barka da warhaka.
Barka mu.
Suna na Bello Umar, ina kiran ku daga Gwarinpa State.
To barka dai Bello Umar, ka ji maudu'i kuma.
Na ji maudu'i. Ko zuwa kasuwa kai tsaye a matatar Dangote kasuwa mai zai kawo sauƙin mai da kuma ƙarancin shi.
Zai magance
To akwai yiwuwar zai kawo ɗaya, amma ɗayan ba zai kawo ba.
Wane kenan?
Yawwa, zai kawo ƙarshen ƙarancin mai. Saboda hakan yana nuna maka cewa ai abin da ake ce ma demand and supply, za ka ga demand ɗin ya zama ya yi ƙasa sosai.
Wato neman Eh, buƙatar shi.
Buƙatar mai ɗin misali shi ne abin da nake nufi. Domin za ka ga da kafin wannan gwamnatin ta zo, lokacin da ake sai da mai 195, 10,000 a wancan lokacin za ka Maka mai lita 51. Yau kuma muka duba sai mu ga 10,000 abin da za ta ce maka bai wuce ta ce maka lita 7.6 zuwa lita 8 ba. Wannan 10,000 a da za ta iya kai maka mai lita 50. To kaga mutane da yawa sun aje motocinsu a kusan ba sa amfani da shi, kuma waɗanda suka shiga ma.
Muna tare? Ina ga layin wayan ka samu matsala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau, Abdulrahman, barka da aiki.
Barkanmu dai, da wa muke tare?
Na kuna tare da Nasiru Usman Rawaya, ɗan biya da kasuwa daga garin Kudu, jihar Zamfara.
To barka da shigowa, ka ji maudu'i.
Eh, na ji maudu'i, gaskiya wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci. A duba da cewa kamfanin Dangote za a ce a bambanci ya tafi da komai ga 'yan kasuwa. Shin abin zai yi tasiri ko ba zai yi tasiri ba? To ni shi a nazari na anan shi ne akwai abin da NNPC ga yanzu ba su sanar da mu ba, shi ne shin gangan mai da suke sayan mishi barrel nawa suke sayan mai da shi duka kwara guda? Duk da cewa da farko sun fara sayan mai akan dola, ya yi kwamfutan sun zo ta sayan mai akan naira. Shin nawa suke sayan mai da shi? Wannan kenan. Sai kuma abu na biyu, su kuma gwamnatin tarayya, shin charges ɗin da suke yi ma Dangote irin tax da levy ɗin da aka mai, shin an sassauta mai? Waɗannan tambayoyi guda biyu idan da za mu same su, to lallai in dai har ana sassauta mai wurin haraji da kuma sassauta mai wurin sayan mishi ɗanyen mai, to ina sa ran za a ci ƙarshen matsalar tsadar mai da kuma hakan ba za ta samu ba. To lallai kusan kullum ana nan inda ba a so. Duba da kaga ita NNPC ta cire kanta, duk ƙarin mai suke ci gaba da yi ba ma sai inda za ta tsaya ba. To lallai waɗannan tambayoyin guda biyu na san za su yi matuƙar tasiri ga dukkan ɗan Najeriya ya san yadda tsarin. Allah Ubangiji ya sa man ya dawo inda kowa zai iya sayan shi.
To madalla. Amin.
Ya kuma sa shugabannin mu su tausaya mana.
Amin.
San dai yadda za a kai ƙarshe na wannan bawan Allah Dangote ɗan Arewa ya kashe kuɗin shi ya gina matatar mai, ko kuma in ce matatar mai wadda za ta taimaki Arewa da Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Na gode kuma ya nasu da yan biya kafin daga garin Gusau jihar Zamfara.
To madalla Nasir da ka shigo ka bada taka gudunmuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
A Malam Umar ne maka barka da yammaci, ina maka barka da rana.
Barkanmu dai, barka da shigowa, da wa muke tare?
Yawa, ne wa Abdulhamid barka da zuwa na fili mai albarka.
Na gode, barkanmu.
To alhamdulillah, a kai dai kana tare da Suleiman Mai Alayyahu daga Maraba kasuwar 'yan tumatir, a memba ƙungiyar murya ma abota ƙasar Hasarin ci gaban kasa ne ma barka da aiki.
To barkanmu dai Malam Suleiman.
To alhamdulillah, a mun ji maudu'i, mun kuma ji matashiyar wanda aka tattauna a wani shiri mai albarka. Muna ƙara jaddada godiyar mu ga babban bako da Allah ya saka mu da alkhairi wajen faɗar gaskiya ko mai ɗacin ta. To gaskiya a game da wannan a ƙungiyar dillalan man fetur wai za su sai mai direct a hannun kamfanin Dangote, ba za ta canza komai ba. Inda abinda za mu duba a babban bako, za ka ga ba wai ƙungiyar dillalan man fetur ba, yau a ƙasar nan yau ko da garin kwaki kake siya kake sayarwa a kasuwa, sai kun haɗa union yadda za ku azabtar da talakawa. Duk wanda ya ƙara ya rage in kuna sai da mudu 900 tara ya zo shagon ka sai ka rage ₦50 ko ya hauka za ka biya tara wajen ciyama. To kaga bare kuma a ce ƙungiyar dillalan man fetur wai muna mu yi yakinin ko za su rage ko za su tausaya mana mu talaka, ba za su tausaya ba. Kuma muna karewa Dangote addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kare mana gabansa, ya kare mana bayansa. Domin Dangote a ƙasar nan ya fi shugaban ƙasa, ya fi ɗan majalisar jiha, ya fi senate. Dukkan wani a ƙasar nan ba a samu mutum ƙwaya ɗaya gaba da yamma, kudu da arewa a ƙasar nan wanda yake ɗaukar talakawa aiki birni da ƙauye irin Dangote ba. To kaga duk wani ma wani ɗan siyasa da zai zo ya jawo ko Dangote, ya matsayin ka na talaka ka zagi Dangote, wannan in ka zagi Dangote ma taki ne, in kai hasara da shi ma taki ka ƙara masa. Saboda haka mu ya mana komai kuma ɗan ya mana komai. Kuma muna jan hankalin mai girma Dangote, inda tausaya ma shi muke so ya tausaya mana a ɓangaren sa, amma maganar 'yan kasuwa su tausaya wannan ba ta taso ba.
To madalla Suleiman.
Tunda wanda muka zaɓa ma da gumi da wahala da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba su tausaya mana ba, kaga su koma raye koma mutu. Wai dai kana hannun Allah, mutuwa ma tana hannun Allah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
To madalla Malam Suleiman.
Allah ka shirya mana shugabannin mu.
Amin.
A ne maka fata alkhairi a nan da fatan za a koma gida lafiya, na gode.
Yawwa. Malam Suleiman kenan, ina ga za mu ɗauka kira ɗaya zuwa biyu sai mu koma wajen baƙon namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da rana, barka da shi.
Barkanmu dai.
To, da farko dai kana tare da Iliyasu ɗan Abu Iyakar Road.
To, Malam Ilyasu, barka da shigowa.
To, alhamdulillah, ɗan uwa, ni dai ina kira ku ne in maku fatan alheri. Abin da ke faruwa ƙasar nan, Ubangiji mu Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ba mu mafita.
Amin ya Allah, amin, amin.
Allah sa ka tashi lafiya.
To, masha Allah, mun gode da wannan addu'a. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Umar Salisu Yahaya, barka da rana, barka da warhaka.
Barkanmu dai, barka da shigowa.
Babban bako, ina maka fata alheri kuma Allah shi mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbi.
To, masha Allah, mun ji abin da ake tattaunawa. Ina fahimci ku kamar ana magana kan maganar matatar man fetur ta Dangote ko? Wanda an ka ayyana za a dinga sayan mai a hannun Dangote.
Eh.
To, kaji babban bako ya yi bayani daga cikin bayanin ya magana cewa Dangote har irin su gishiri, magi da sauransu duk ya kawo a ƙasar nan, wanda kusan duk gare shi ake saya kayan masarufi, kuma yanzu ga shi an ƙara samun ci gaba, ya kafa matatan man fetur ko? To alhamdulillah, to Allah ya sa haka ya zama alheri ga al'ummar ƙasar Najeriya, domin al'amarin ƙasar Najeriya ni yana bani mamaki. A ra'ayina tsakani da Allah, abin da ke bani mamaki a nan Najeriya shine wanda man fetur ɗin ga wanda kusan shugabanni sun ɗauki nauyin komai sun rataya akan man fetur. A kullum ba wata magana wadda ake yi sai da man fetur a ƙasar nan. Wanda man fetur kuma shine wanda a Ummul aba'isin idan aka ce an ƙara man fetur kuɗi, shine wanda kusan komai ya ƙara kuɗi a kai. Muna kira ga shugabanni don Allah su yi dukkanin mai yiwuwa domin a samu daidaito, al'ummar ƙasar nan su samu sauƙin rayuwa a ɓangaren man fetur ɗin da ake magana. Sunana Abdulra'uf Sharafu na baban yara ƙoƙari baki daga Afuwar Sati. Ina maka fata alheri da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla Malam Abdulrauf, za mu ɗauka namba ɗaya yanzu sai mu koma kan baƙon. Da wannan kira muka zo abin da bari mu koma wajen baƙon namu. Akwai wanda kaji ya yi bayani akan cewa ya kamata ma a tambaya a ji shi ita kamfanin NNPC kan naira nawa take saida ma Dangote kowace lita. Sannan kuma ɓangaren haraje-haraje, shin ya kamata ce gwamnatin tana so a samu sauƙi ta ɗan janye ma shi Aliko Dangote, ta janye mishi wani tallafi domin a sauƙaƙa ma al'umma. Kana ga ɓangaren tallafin nan ya dace, kamar ɓangaren haraji ya dace a rage mishi, saboda ita ma yanzu gwamnatin Najeriya ta ce ai ba ta samun kuɗin shiga domin tana cikin wani tasgaro a asusun nata, an samu wasu matsaloli da yawa. Kuma ta wajen irin haraji-haraji ne ake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasan a cewar ita gwamnatin. Kuma kana ga a daidai wannan gaban ya dace a ce an rage ma shi Aliko Dangote haraji?
To alhamdulillah. Wannan tambaya da yi tambaya ne da ya kamata kowa ma ya yi wa kanshi. Ba don kowa ba saboda ni karan kaina da ya tambayan sai da na ji daɗi. Na farko. Na biyu shine ai kowane irin haraji aka sawa Dangote, gwamnati idan ta san me take yi, ɗanka, ai ka fi son ɗanka da ɗan wani. Amma ba su son ɗansu, sun fi son ɗan wani. Tunda yau dai ana ƙoƙarin wai Wale Tinubu, ƙanin Tinubu ya je ya sayi wani matatan mai a wani ƙasa. Kaga ba su son ɗansu kenan. Na farko. Na biyu, idan kana son ɗanka, dole ne ka kawo mishi sassauci domin me? Domin ya yi albarka. So min saboda shi ma ya tausayawa waɗanda zai mulka ko kuma wanda in suka girma ko na ƙasa da shi. To gwamnati idan ta sassauta wa Dangote, to dole talakan Najeriya zai samu sauƙi. Na farko. Na biyu, ai ba maganan wai sassauta wa Dangote ba. Ai ya kamata a sassauta wa kowa ne da masu akwai masu shinkafa. Akwai masu, hatta wannan gishiri da kake gani, gishiri ya yi tsada. Gyaɗa dai da ake saidawa, gyaɗa da mudun gyaɗa nawa ne? Yanzu wai gwangwani uku suke cewa sai an maka sauƙi wai shine 500. Gwangwamin gyaɗa naira 200. Ina tambayan TomTom jiya nake ji wai TomTom ƙwaya ɗaya naira 50. Da nawa ne ledan TomTom? Maganan shine gaba ɗaya tattalin arzikin Najeriya ne ya lalace, ba don kuma saboda kuɗinmu bai da albarka, sun lalata shi, sun sace kuɗin, sun kwashe shi tun zamanin MFL. Kaga kuɗi ya daskare. A Najeriya ne aka samu ana tona masai banɗaki a sa kuɗi a ɓoye. A tarihin duniya ban taɓa ji ba, sai a Najeriya. A Najeriya ne kaɗai wai mutum zai kwashi kuɗin da ba zai iya ci ba, mutum ya kai shekara 80 amma yana satan kuɗin da ba zai ma ƙara kwana 40 ba shi. Kana shekara 80 ba ka iya tafiya da kyau, kullum kana asibiti, amma wai duniya na burge ka. A Najeriya ne kaɗai. So shi yasa matasanmu Ba su da albarka. Me yasa nake gaya maka haka shine kowane matashi yana son ya zama dan majalisa yau domin ya gina gida a Abuja, domin ya yi kuɗi. A'a, ba dan ya ga cewa al'ummarsa, mahaifiyarsa, ƙannuwar mahaifiyarsa, matarsa, ƴar uwan matarsa, a'a al'ummarsa, a'a ƙauyukansu, mace ta je haihuwa tana ciwon yoyon fitsari ba, babu asibiti. Ba don ya je ya ga ba mu da gada ba, ba don ya ga cewa makarantunsu ba su da kyau ba. Shi makarantar da ya je maybe mai kyau, ya dan samu mai kyau. Yanzu babu tagogi, babu gurin zama. 'Yan bindiga sun ƙwace komi. Suna cewa sun kwashi kuɗin tallafin mai, wai suna ba da tsaro. Yau ɗin nan baka isa kai tafiya ba, ana tsoron ka a ɗauke ka. Da ana cewa talakawa ake ɗaukewa, yanzu an koma masu kuɗi. Yau wai kaga 'yan ta'adda suna yin TikTok, suna nuna a bidiyo, a ce wai an kasa ganin inda za a kama su. Amma yau abin da muke faɗa nan, in ana so a kama ni minti 2 ne za a zo a kama ni, an san inda za a kama ni. Saboda me? Ta waya na za a yi tracking a gani. Amma an kasa sani, amma 'yan bindiga daɗi har suna da network ɗin da suke iya downloading abu, ma'ana su ɗaura manhaja, su nuna akan su zagi gwamnati kuma su tsine wa gwamnati.
To amma akwai magana da shi minista ya faɗa a gurguje. Ya ce ai kamar wannan yaƙin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya yana daga cikin abubuwan da ya ƙara farashin man fetur a kasuwan duniya. Ya ce kuma wannan dalilin ne ya sa wato ita ma a nan gida Najeriya aka samu irin wannan ƙarin. Kana ga yanzu a abin da ya faru a duniya kenan yanzu ya dawo nan gida Najeriya. To ai kaga in dai haka din ne, in abin ya tabbata haka, ai na ga bai kamata a ga laifin gwamnati ba, saboda a cewar su ai kasuwa ne ta yi halinta.
To alhamdulillah.
In aka samu sauƙi za a iya samun sauƙi a ko'ina.
Na ma gane sosai bayaninka. Na ji daɗin wannan bayani da kai. Amma minista, in dai haka ne, minista bai da ilimi. In dai ministan ne ya faɗa haka, saboda mu a tunaninmu shine idan aka samu tasgaro ga wasu ƙasashe wanda suke da harkar mai, to dole man Najeriya ya zamanto cewa ya yi tsada kenan. Ma'ana ana sayan shi a ƙasashe mai tsada, muna samun kuɗi na shigowa kenan. Don lokacin da aka yi yaƙin Saddam Hussein, lokacin da aka Middle East suke da matsaloli, man Najeriya, farashin man Najeriya ya tashi a duniya saboda ana buƙata. To yanzu tunda a suna rikici, ya kamata a ce ana buƙatar man mu kenan, ya kamata kuɗin shigowa ya mana yawa kenan. Ba wai a ce kuma tasgaro ya faru a mu cikin ƙasa Najeriya ba. Kuma me haɗin yaƙin da ake a tsakiyar duniya da kuma yaƙin da yake faruwa na ɗan ta'adda? Nawa ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dinga ba su kaso? An sai Super Tucanos guda nawa? An sai jirage nawa? An tallafin mai nawa?
Ai bayanin da yake yaƙin Gabas ta Tsakiya kuma kaga shine farashin man fetur ya karu a kasuwan duniya. Farashin ya tashi, ana buƙatar man fetur. To don haka su ma NNPCL saboda yanzu ai saboda farashin ya karu a kasuwan duniya. Kaga za su saida ma matatan Dangote a ɗanyen mai, za su saida mishi a farashin kasuwan duniya ne.
A idan kuɗi, in kuka samu kuɗin shigowa, in ka samu riba sosai, ka gane, idan ka samu riba sosai ya kamata a gani a jikinka. Idan ana sayan abu a gurinka sosai, a ga murna da kake yi, ma'ana sai talaka su ji daɗi akan ce, ah to ai dan da abin da yasa muke shan wahala shine ba mu da kuɗi, to yanzu an samu kuɗin, an samu ana sayan kayanka in da ba a saya, to zaka iya ciyar da kanka kenan. To sai ka kawo wa talakawa maslaha, sai ka kawo ma wanda suka zaɓe ka maslaha, sai ka kawo ma waɗanda suke zuwa suke bin ka suke cewa sai kai maslaha, sai ka gina musu gidaje, sai ka gina musu, sai ma'ana ka bar tarihi wanda in baka nan ka ce ai mu muka yi abu kaza. Ka fi son ka zo a ce ka tafi kai ka sawa talakawa masifa da raɗaɗi. Zamanin Jonathan da muka dinga tsinewa albarka, nawa ne shinkafa? Ko 20,000 bai kai ba. Aka zo Buhari har ya tashi 35. Wannan kuma da ya fi kowa rashin tausayi ne ko kuma rashin tuna abu yadda za a wa talaka abu. In tun da kuka cire tallafin man fetur, wannan bana apologizing, ba ban ba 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 na ba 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 ina tausasa murya na ba ne akan wannan abu, akan matsayina na wanda yake jin raɗaɗi a Najeriya. Ina gaya maka akan ba zan gyara bayani na ba akan ba su tausayawa talakawa. In suna tausayawa talakawa, ya kamata su duba su ga cewa talakan Najeriya me za a iya mishi tunda kun cire tallafin, ina kuɗin tallafin yake tafiya? Da an cire ba ana biyan wasu ne. Shi yasa tunda ana bayar da kuɗin, shi yasa aka kasa yin aiki. To ina me ake yi da aikin da kuɗin? A'a, makarantu aka gyara, asibiti aka gyara, rayuwa aka gyara, a'a shinkafa aka ce to duk masu shigo da shinkafa ku je ku sayar talaka akan 25,000, saboda me? Saboda talaka ya samu sauƙi. Tunda mun cire tallafin man fetur, an ce babban mutum ne yake iya hawa mota ko, to duk abin da ake yi, talaka yana baruwa na gona, talaka yana da babur, talaka yana iya yin tasi, talaka yana iya yin wasu abu. Ba man fetur shine ginshiƙin arziki. Dan da shi ake ɗauko abinci, da shi ake dakon komai, da shi ake dakon mutane, da shi ake komai ya ta'allaka ga fetur. Kuma kuna da shi a Najeriya. Kuma matatar ta kun kasa gyarawa.
Sai kuka samu wani ɗan a cikin ƴaƴanka, kana da 10, saura ba su yi albarka ba, sai ɗaya ya ce shi bari ya yi nashi. Sai zaman to kun tsine mishi, ku ba ku san shi.
Allah ya kama ɗauki.
Amin ya Allah.
Ba da lokaci ya mana halin shi, a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu. A madadin bakon namu Malam Abdulhamid a ɗan Kirko da ya samu ya shigo mana muka tattauna a cikin ɗakin gabatarwa, da fatan idan muka ƙara miƙa goron gayyata za ka shigo mana cikin wannan zaure.
Allah ya ba mu iko.
Sai kuma wanda suka samu suka kira su ma suka ba da tasu gudunmuwan, sai kuma wannan gidan rediyo na Vision FM da kuma gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo. Ni Umar Salisu ya nake cewa mu kasance lafiya.